Matsalolin tsaro a Najeriya na ƙara tsananta, fitintunu na ƙara girmama. A shirin da ya gabata ɗazu mun nuna muku wasu dattawa tsofaffi guda biyu waɗanda 'yan bindiga suke azabtar da su. Ko da yake wani bidiyo ya gabaci nasu wanda ya nuna wasu mata da ake musu bulala a wani yanayi mara kyan gani mai matuƙar tada hankali. Haka zalika wasu hotuna sun bayyana waɗanda suka nuna gungu na 'yan bindiga sun baje maƙudan kuɗaɗe a gabansu suna kasafin su cikin walwala da farin ciki. Kai ka ce waɗannan kuɗin kawai sun ci karo da su ne a hanya a matsayin tsintuwa wacce ta halatta, ba ma tsintuwa wacce ake buƙatar sai an yi cigiya ba, ko kuma wani kuɗi ne da aka yi musu ruwansu daga sama, ko ka ce wani hamshaki mai kuɗi ne ya bar musu dukiyarsa ya ce ya bar musu ita a matsayin gado. Ala iya halin, waɗannan 'yan bindiga sun ba da mamaki da waɗannan hotuna, wanda hakan ya haifar da tambayoyi cewa ta yaya za a su daina irin waɗannan ayyuka na ta'addanci suna samun irin waɗannan maƙudan kuɗaɗen. Kamar da ake ci gaba da tattaunawa game da sace ɗalibai a jihar Oyo, wanda shugaban ƙasa ya ba da umarnin lallai ne a gaggauta sako waɗannan ɗalibai tare da kafa kwamiti na musamman. Makamancin haka ya faru a Maiduguri. Duka waɗannan abubuwa ne waɗanda suka riƙa faruwa. Kuma ma dai a ƙauren Namoda mun ji labarin 'yan bindiga sun sace ɗalibai bakwai da suka zo suka tadda wata makaranta a buɗe, suka kwashe ɗaliban suka yi awon gaba da su. To a daidai lokacin da ake wannan tattaunawa sai ga wani wato wata sanarwa ta fito daga shafin Ahmad Tijjani Ramalan, shugaban gidan talabijin ɗin Liberty, yana ainihin faɗin wani zargi da ake ko mu ce abin da ake ƙarfafa zato 'yan bindiga waɗanda suka sace ɗaliban Oyo sun faɗa na buƙatunsu. Buƙata ta farko shine a ba su naira biliyan 1. Naira biliyan 1 a matsayin fansar waɗannan ɗalibai. Buƙata ta biyu shine a sako musu manya-manyan dakaku na 'yan bindiga waɗanda ake tsare da su daga cikin jagoransu da sauran abokan aikinsu. Abu na uku, a ba su motoci Hilux Toyota guda biyu. Abu na huɗu shine a raba ƙasa, a ba su iko da wani yanki. Waɗannan buƙatu ne na renin wayo wanda haka yake nuna cewa tsaron Najeriya ya yi matuƙar rauni. 'Yan siyasa su gama lalata ta, babu abin da ya rage wa 'yan Najeriya saboda su riƙa ficewa suna gudun hijira suna koma wasu ƙasashen. Ba wai dole sai da ainihin yaƙi tsakanin wata ƙabila da ƙabila ba. Da rashin zartar da hukunci kaɗai ƙasa tana iya narkewa ta faɗa cikin mawuyancin hali irin wanda yaƙin ƙabilanci ko yaƙin basasa ko yaƙin rikicin mulki yake haifarwa. A taƙaice dai, matuƙar ba a farka ba, a waye ba, ba a samu haɗin kai tsakanin 'yan arewa da kudu ba, to Najeriya sai ta lalace gaba ɗaya. Domin da abin ya tsaya a arewa, to yanzu gashi yana zuwa kudu. Da haka 'yan kudu su farka su gane cewa dama idan wuta ta kama a gidan wani ka sa mata ido kana dariya ko kuma kake ƙara izata, to wata ran za ta zo gidanka. To fa a gefe ɗaya kuma a siyasance ga wata fitinar, shine fitinar zagin su Sardauna da Sir Abubakar Tafawa Balewa, wanda wasu daga cikin ɓatattu suke yi. Wasu suna yi ne a zargin da ake saboda goya Kwankwaso baya, ko da yake wasu sun mukarraban Kwankwaso sun barranta kansu da waɗannan masu zagi, kamar da aka tura mani wani bidiyo wanda yake bayyana hakan da sauran bayanai waɗanda wasu daga cikin 'yan Kwankwasiya suke cewa waɗannan masu zagin kwata-kwata wasu waɗanda ba su da ainihin hankali ne, ba su da kan gado, kuma Kwankwaso ya barranta daga sai dai abin da ya rage Kwankwaso da kansa ya fito ya barranta kansa daga waɗancan kalamai. In yayi ban sani ba ne, in kuma bai ba to ana neman yayi domin tabbatar da cewa babu hannunsa ko kuma baya goyon bayan abin da suke aikatawa. Bari mu sauraro ta hira da Malam Nasir El Hikaya yayi da ɗaya daga cikin dattawa wanda ya san suwaye su Sardauna, ya ba da labari domin 'yan baya su gane suwaye su, ba ta yadda za a yi wani wawa ya zo a wannan lokacin saboda siyasa don biyan bukatun wani ɗan siyasa ya riƙa zagin su.
Ai ba su san su Sardauna ba, ba a haihe su a lokacin su Sardauna ba, wasu su ko uwayensu ba a haihuwa ba lokacin su Sardauna. Sannan ba su yi karatu ba yanda za su gane waɗancan shugabanni na farko yanda suke. To kaga suna wa wasu aiki ne, ko suna sane ko ba su sane. Kaga an ce mutane sun ce su Hausawa ne, suna zage-zage har ga su Shehu Usmanu Fodiyo. To kaga kai da kanka ka san wasu suke wa aiki. Sun ji Hausa sun yi komi, amma suna neman ƙaƙa za a yi a samu yaƙi shi ɓarke. Ba za ka iya raba Tafawa Ɓalewa da Sardauna ba. Shi yasa na ce maka da ganin irin wannan abu ka san wasu suke wa aiki, waɗanda ke buƙatar tarwatsewar haɗin kai irin na arewacin Najeriya. Mutum ya ce maka wai Tafawa Ɓalewa daban ga wancan lokaci, Sardauna daban. To kaga kai da kanka in kana da aiki da hankali kana iya ganewa ƙwarai da gaske. Wata kada ka ji mamaki, duka shukka ce mun kai, ita ce muke girba. Rashin tarbiyyar da 'ya'yanmu wanda ya kamata mu yi tarbiyyar su, ai duk shi ya kawo ga matsala.
Bahaushe sau da yawa yana cewa idan saniya tana cin abinci, ɗiyarta tana kallon ta, haka ya kamata. Inda duka bata ci ba, ɗiyar ba za ta aza bakinta a nan ba. A arewacin Najeriya mun samu kanmu, ko saboda siyasa ko saboda sakaci, hankalinmu ya ɗauke ga wasu abubuwa har ya zam mun manta da tarbiyya na 'ya'yanmu matasa waɗanda a gaba su ne manya. Sai ya kasance muna yin wasu abubuwa waɗanda ba su dace ba. Sau da yawa za ka iske, duk da matsalar ganin wata ba wani abu ba, sai ka iske mutum mai hankali, dattijo, mallami, ya yi amfani da ita ya kai ma babban sarki hari, kuma yana magana ta yanda bai dace ba. Matasa su ko suna ta kabbara. Wataƙila abin da bai sani ba shine ko da yana da wani abu tsakani ne da wannan sarki, kuma ya yi amfani da matsala ta ganin wata, yara ne yake koya ma mugunyar tarbiyya, cewa ashe ana kai ma irin waɗannan manyan mutane hari ga hili a tozarta su a kwashe lafiya lau. To duk waɗannan abubuwa su ne a sannu-sannu kamar abu ne wanda yake aka girka mutane arewacin Najeriya zuwa ga wani abu daban, watan ba ƙarhin takobi ko bindiga za a sa ba a kashe musu shugabanni, amma za ku rusa shugabanci da kanku na mutanenku, kuma ku rusa shugabanninku da hannunku. To kuma duk al'umma wadda ya zan bata da shugabanni, to ta samu matsala, ta samu cikas. Shi yasa ko inda aka hito kake ganin maƙiya abin da za su fara yi in sun samu nasara su kashe shugabanni. Ai kaga shi ne America ta yi da ta shiga wasu ƙasashe, shi suke fara yi, don da zarar al'umma bata da shugabanci, to tarwatsewa take yi, sai ta kasa ina za ta yi. Shi yasa sau da yawa kake ganin haka ai. Wannan ba ra'ayinsu ba ne, wannan ra'ayin 'yan kudancin Najeriya ne. Shi yasa nake ce maka ana wa mutanenmu girka. Ra'ayi ne na irin 'yan kudancin Najeriya. A lokacin da suka so a bada mulkin kai, arewacin Najeriya tana da ƙaramci na mutane masu ilimi irin na boko da za su mamaye ma'aikatai. 'Yan kudancin Najeriya su suka fara karɓar Bature. Suna son a wannan lokaci lalle lalle sai su mallake mu, su yi mana mulkin mallaka. Kowace ma'aikata su kasance su ne. To su kuma na shugabannin arewa a sannan suka ce a'a, sai suka kwashi mutanensu suka kai su ƙasashe daban-daban na duniya. Aka yi musu horo wanda suna iya dawowa su riƙe wurarensu bisa ga ilimi na boko a wannan lokaci. To 'yan kudancin Najeriya ba su ji daɗi ba, domin ga dama ta samu su riƙe nasu su kuma gangaro na nan ga su sake riƙe kuma namu. To shi yasa su ke irin wannan magana. In ka ji wani ɗan arewa shina irin wannan magana, ko ya sani ko bai sani ba, yana wa wasu aiki ne. Kuma wannan aiki da yake musu ai shi ne ya kawo mu nan inda muke. Dama muna faɗa sau da yawa cewa a tabbatar da mutane sun samu ilimi, kuma a tabbatar da sun samu aikin yi, suna iya dogaro da kansu. To rashin waɗannan abubuwa a arewacin Najeriya, nan ne anka samu matsala. Watan duk wanda bai san inda ya hito ba, ba shi iya gane inda yake. Wanda bai gane inda yake ba, to bai iya sanin ina ya tasamma. Don haka shi yana ɗaya daga cikin manya-manyan matsalolinmu. Duk mutanen da anka hana musu san tarihin kansu, to an hana musu yin ƙadara da bugun gaba da ni'ima irin wadda Ubangiji ya ba su. To da zarar ya zan an hana ka yin wannan, to shi kenan kai ka zama tamkar bawa, ai da gangan ne. Ƙasashe na duniya har dai na Turai da Amurka da sauransu, ai suna ƙadara da tarihinsu ƙwarai da gaske.
Shekara 1989 ina ɗaya daga cikin mutane 90 a duniya waɗanda ke koyar da harshen Turanci. Da Turawa kuma suka ɗauke mu suka kai mu Ingila. Duk inda adda wurin tarihinsu sai da sun ka kai mu. Suna kuri, suna ƙadara da tarihinsu. A ƙasa irin ta Scotland za ka ga maza ɗaure da kamar siket irin wanda aka ganin sarkin Ingila shina yi. Ƙwarai da gaske kuri suke yi da tarihinsu. Suna bugun gaba. Ko ina sai da sun ka kai mu mu gani abincinsu na gargajiya, kaɗe-kaɗensu, raye-rayensu da komi, suna ƙadara cewa ko a cikin Turai su suna da tarihi. To amma kaga a lokacin da aka kashe wannan tarihi a nan, kuma an kashe wannan tarihi ne a nan ai da gangan ne. Saboda arewacin Najeriya su suka fi kowa tarihi mai kyau, su suka san inda sun ka hito da inda za su na, ko Bature ya yi sha'awar yanda ya ishe su ga tarihinsu. To kaga da lokacin da tafiyar da ilimi na Najeriya ya kucce daga hannunsu, waɗanda su kuma ba su da irin wannan tarihi ya zan ga hannunsu, to su kuma sai suka yi ƙoƙari suka hito da wannan tsari cewa a daina karantar da tarihi. Domin in an karantar da tarihi, to za a nuna ma 'ya'yansu cewa waɗannan mutane sun hi ku tushe mai kyau, sun hi ku al'adu masu kyau, su an mutane haƙiƙani waɗanda addininsu da al'adarsu ya sa suna girmama ɗan adam, suna girmama rayuwa, suna girmama mata. Ai ba su san su Sardauna ba, ba a haihe su a lokacin su Sardauna ba. Wasunsu ko uwayensu ba a haifa ba lokacin su Sardauna. Sannan ba su yi karatu ba yanda za su gane waɗancan shugabanni na farko yanda suke. To kaga suna wa wasu aiki ne, ko suna sane ko ba su sane. Ba za ka iya raba Tafawa Ɓalewa da Sardauna ba. Shi yasa na ce maka da ganin irin wannan abu ka san wasu suke wa aiki, waɗanda ke buƙatar tarwatsewar haɗin kai irin na arewacin Najeriya. Mutum ya ce maka wai Tafawa Ɓalewa daban ga wancan lokaci, Sardauna daban. To kaga kai da kanka in kana da aiki da hankali kana iya ganewa ƙwarai da gaske. Ba mutumin Zaria ba ne. Da anka kafa kamfani wanda zai yi sha'anin nan na tea a Mambila, Sardauna mutumin can ne? Da aka kafa kamfanin siminti, Sardauna mutumin kamfanin siminti ne? Da aka yi kafa kamfani na maɗaba'a na yin takarda da makamantansu a can cikin jihar Kogi a halin yanzu. Haka in ka duba waɗanga abubuwa, a lokacin da aka kafa kamfuna da yawa a irin su Kaduna, aka kafa irin Polytechnic ta Kaduna, ai Sardauna ba mutumin Kaduna ba ne. Amma wani abu ne yanzu waɗanda kada ka ji mamaki, waɗannan matasan da kake gani, kar ka ji mamaki shi zan ba ko mutanenmu ba ne, amfani ne ake yi da su. Akwai abin da ya ɗora faruwa ga kwanaki, in kana kallon talabijin ka ga an ce mutane sun ce su Hausawa ne, suna zage-zage har ga su Shehu Usmanu Fodiyo. To kaga kai da kanka ka san wasu suke wa aiki. Sun ji Hausa, sun yi komi, amma suna neman ƙaƙa za a yi a samu yaƙi shi ɓarke tsakanin waɗanda ka ganin Hausawa ne, cewa Musulunci an tilasta su ne, su ba su son Musulunci, amma kuma an ce Hausawa ne a nan ga. Kaga duk waɗannan abubuwa kana iya gane wani dasisa ce wadda mutane suka yi ta faɗawa a ciki. Ai ko wannan fitinar da kake gani na tsakanin Hausawa, ko kuma in ce maka tsakanin Fulani makiyaya da sauran mutane, wanda ya kai ga kashe-kashe da satan mutane da makamantansu duka, in ka kwantar da hankalinka kana iya gane cewa a'a, ba banza ba, banza ba ta kai zomo kasuwa. Mutanen da anka san su da auratayya, da addini guda, da harshe guda, kaga wani abu ya samu haka, a dai yi bincike za a iya gani. Shi yasa ya zama wajibi yaranmu su san inda mun ka fito, su san tarihinmu. Mafi yawa ai kaga wani mugunyar al'ada da anka sa mana mai yawa ita ce yanzu shine kuɗi kamar sun fi komi tasiri ga zukatan matasanmu da kuma manya ƙwarai da gaske. Shi a wani mugunyar al'ada da ya shigo mu.
In ka dubi waccan siyasa da an kai ta 1979, ai abin da suke faɗa mutunci ya hi kuɗi, shi ko mawaƙan su ke faɗa. Kowace jam'iyya in tana tallar harkar ta sai ta ce mutunci ya hi kuɗi. To amma yanzu in ka duba abin da matasa ka cewa shine yana da kuɗi, in bai da an ka ce shina takara sai su ce bai tashi takara ba, ya bari sai sadda ya tashi, komi fahimtar shi. To kaga in ka dubi wannan siyasa da za a yi zuwa 2027, shi a babban matsalar da an ka samu. Kuma ko yanzu 'yan takara in ka lura da tsaishe su, kaga manyan ƙabilun nan guda uku har yanzu wanda sun kai 2023, ga dukkan alamu ko yanzu ɗan takarar jam'iyyar da ka mulki ai kaga yana ya hito daga ɗaya daga cikin manyan ƙabilu uku na Najeriya. To kuma ɗan takarar ita ma jam'iyya guda ta NDC, in ka lura ya hito daga cikin manyan ƙabilun nan guda uku na Najeriya. Ɗan takarar kuma ita jam'iyya guda da aka ce ma ADC, shi kuma kaga ya hito daga ɗaya daga cikin manyan ƙabilun nan guda uku na Najeriya. Don haka kowannensu zai koma ɓangare nai shi ta hura wutar ƙabilanci, ya tabbatar da a ɓangare ne da ya hito 'yan ƙabila ta ya girka su akan wannan ƙabilanci, ba akan abin da yake iya wa ƙasa ba, ba akan adalcin da zai yi ba, ba manufofi ne zai shinhiɗa ba, shi tallata ma mutane ga manufofi na, ku duba ku gani, kansu ne nake tallar kaina ko jam'iyya ta ke tallata, ba haka ba ne. Don haka tun ba a zo nesa ba ai ka gani dukkaninsu. Kuma in ka ga zaɓen da muka yi na 2023, ai waɗanga 'yan takarar kuma su ne na 2023. An ma gama amfani da su, sai dai su yi ƙoƙari su yi tunanin gaba. Watan duk inda an ka bar al'umma cikin jahilci, sannan talauci ya yi musu yawa, to ba su sanin sadda suka ɗauka yuƙa su daska ma cikinsu. To shi abin da an ka wa matasanmu in ka lura ƙwarai da gaske. Yanzu aka duba ka gani, a South Africa ce aka ce yau ana koran baƙaƙen mutane. Na ji Mozambique tana kukan an kashe mata mutum kaza, Ghana tana kukan an yi mata ɓanna kaza, Najeriya tana kukan an yi mata ɓanna kaza. Afirka ta Kudu ce waɗanda duk waɗannan ƙasashe su ne suka taru suka ƙwato ta daga hannun fararen Turawa, kuma da dukiyarsu da komi nasu. Amma kaga yau an jawo baƙaƙen ƙasashen baƙaƙen saboda talauci ya yi yawa. Don haka inda adda 'yar dama dama sauran wasu ƙasashe na zuwa, an ɗauko an ba su makami suna kisan kansu suna tarwatsewa. Irin abin da ya faru ko a Najeriya, arewacin Najeriya kenan. Ba su ko sanin sadda suka wa kansu mugun ɓanna ƙwarai da gaske, saboda ga hali irin wanda suke ciki ba su iya fahimta. Shi yasa ya zan kuma su 'yan siyasa ba taimakawa suka yi ba. Abin da suke ta fata su shi zan suna iya sarrafa mutane a koyaushe suka son su sarrafa su. Ai wani abu kana gani da gangan ne aka ƙyale mutane cikin halin da.